Dalilai biyar da suka sa Ganduje ya sauke Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta bayyana dalilan da suka sanya ta cire Sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga kan mulki. A wannan rana ne wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Usman Alhaji, ya fitar, ta bayyana dalilan cire sarkin. Sanarwar ta ce dukkanin mambobin majalisar zartarwar jihar sun amince a cire Sarki Sunusi na biyu. BBC ta ga dalilan da gwamnatin jihar ta bayar, sannan ta tuntuɓi masana harkokin siyasa kan ƙarin dalilan cire sarkin. Na farko, rashin biyayya. Sarkin Kano yana nuna rashin biyayya ga umarnin ofishin gwamna da na sauran hukumomin gwamnati, ciki har da rashin halartar tarukan da gwamnati ke gayyatarsa ba tare da bayar da wata ƙwaƙƙwarar hujja ba. Hakan rashin biyayya ne, in ji sanarwar gwamnatin. A bayyane take cewa sau da dama Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ƙi yin biyayya ga sashe na 3 ƙaramin kashi na 13 a cikin baka'i na dokar masarautar jihar Kano ta shekarar 2019, kuma idan aka bar shi ya ci gaba da haka zai ɓata mutuncin masarautar Kano. Na biyu, kare mutuncin Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa an ɗauki mataki.
Sunusi Lamido, ɓarnar da yake wa musulunci bai yi ta sai da ɗan karanta ɗan Larabci, ya sa rigan musulunci da ita ke ɓarna, yake warware fatoyi na sunna, yake kawo ɓarna akan shi malami ne, kuma jahilai sun ɗauka malami ne, alhali ɗan boko ne. To haka Pantami yake, daidai suke da Sunusi. 'Yan boko ne suka sa rigan malanta, suka sa rigan addini, suka yi.
Ai kusan in ce wata rigantaka ce ake yi noma da babbar riga. Na kuwa na faɗa haka, mu dai a rayuwa a saninmu da muka yi, mun ga dai an naɗa Sarki Aminu Ado Bayero, kuma mun ga sarakuna guda 50 sun zo daga ƙasashe da dama, kuma da rana gwamnati da komai da wakilan gwamnatin tarayya da na sassa. Duk wata masarauta da ta sani da Afirka wanda suke mutunci banda na Najeriya sun zo naɗa mai martaba Aminu Ado Bayero, kuma mun tabbatar shi ne sarkin Kano. Kuma har yanzu, har gobe, har zancen nan da nake maka, ba mu san wani sarki a Kano ba, Aminu muka sani.
Amma idan ka faɗa haka, za a yarda da kai, Aminu Maidawa, tunda gwamnatin jihar Kano nan ta naɗa ko kuma an tabbatar da naɗa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halastaccen sarki bayan tsige Aminu Ado Bayero da aka yi a baya?
Shi Aminu kaga ba kaza bane balle a ce an tsige shi. Sarki ne da aka naɗa shi, kuma sarakuna sama da guda wajen 50 suka zo suka tabbatar da naɗinsa, da rana aka yi naɗinsa. Wannan kwa sarkin dare ne. Sun karɓi kayansa, sun ba shi haya gidan sarki ya zauna. Kuma tun da ake mu'amala, mu muna nan muna jinjina ga mai martaba sarkin musulmi, Allah saka mata da alheri, ya ce idan mu'amala ta sarakunan Najeriya ta tashi, har gobe ba su san wani sarki a Kano ba face Aminu Ado Bayero. Kuma mun ga wannan halaccin sarkin musulmi ya zama dattijo.
Amma ba ka ganin cewar ku ne kuke ƙoƙari ku kawo shubuha a wannan tsari, tunda ga majalisa ta zauna ta yi doka kamar yadda aka kawo Aminu a baya? Wannan dai majalisar ita ce ta zauna ta tabbatar da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halittaccen sarki?
Abinda majalisa da kotu waye a gaba, kotu ta ce kowa ya tsaya a matsayinsa kafin ta kalla wannan matsala. Shi kuma mai girma gwamna a wannan lokacin yana ganin cewa ana majiniya, shi ma yana da ƙarfin iko, ya ce wai sun ga sammaci yana yawo a gizo-gizo. To idan kotu ta ma sammaci ka gan shi a gizo-gizo, daidai yake da wanda zai baka. Tunda haka fito ka faɗa, kuma ya bijirewa daga kotu, ya zo ya sa hannu akan wannan cewa a cire Aminu, ai ba zai cire ba. Shi inda wanda ya fi jin daɗin shari'ar kotu akwai wanda ya kai gwamnan Kano? Kuma shi aka yi sa'a, Aminu Ado ba mai san rigima ba ne. Ya ce idan abin da muke ciki mu ne da gaskiya, muna tare da Allah subhanahu wata'ala ya goya mana baya, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Idan mu aka zalunta, to Allah ya bi mana hakkin mu. So saboda haka kaga abin da Aminu Ado ya faɗa, ai ba neman tashin hankali yake ba, kuma biyayya ce, ya haifi ya gogu, ya kuma samu gadon abin da ake da buƙata. Amma wannan sarkin dare, mutum ya tafi harkar sarauta yana ayyukansa, aka ɗauko.